To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Alhamdulillahi, a yau akwai za ku gan mu da babban baƙonmu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan dai shiri namu za ku gan mu da 'yan dambe da manya-manyan supporter na ƙasa a koda yaushe. A yau shirin namu gani ga Jamash Dambe mai African Dambe TV, African Dambe TV, ga kuma mai Jamilu mai damben gargajiya. Da ni Musbahu Kano za mu tattauna a wannan shiri. Ga babban bakonmu. Babban bakonmu, duniya za ta so ta ji da wa muke tare.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Misbahu Kano YouTube. Sunana Alhaji Sirajo Kashi a ɗakin gari, Vice Chairman na Gurmaɗa na Najeriya.
To, Alhaji Sirajo ɗakin gari, ga mu a garin Sokoto, kuma mun ganka a garin Sokoto. Duniya tana sauraron ka. Me ka zo mana da shi?
To, alhamdulillah, Misbahu, ai ba mamaki da an gani Sokoto, saboda duk duniya inda kuke, to ba shakka sai mun taka kafan mu mun isa wurin. Sai dai Allah ko da abin magana a tahe da mu ko ba abin magana. Amma muddin kuna ga wuri, 'yan dambe na ga wuri, to idan aka gan mu a wurin ba bakon abu ba ne.
Gaskiya ne. To, Alhaji Siraja, duba da cewa a ɓangaren harkar wasan gargajiya ku dai kuna ɓangaren Gurmaɗa, kuma yanzu wani abun mamaki wanda duk mai kallon dambe a faɗin duniya gabaki ɗaya zai ga tsakanin Gurmaɗa, Jamus, Kudu, mun ga kun haɗe, kun mu ce a sama kenan za mu ga kun zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Ko menene za a ga cewa a sama kuna tafiya tare, kai a ƙasan ma dai ko ina in aka ce ko wani taro ne aka ce Gurmaɗa suna yi, za ka ga Jamawa, in za ka ga Kudawa. Wani ƙarin ƙarfi kuke ji daɗi da wannan haɗin kan da kuke yi a wannan lokacin?
To, alhamdulillah, Misbahu, abin da a dalilin wannan abin da kake gani, saboda mun bi hanyoyin da za mu gyara wasannin dambe mun kasa ganewa, sai muka gano ashe matsalar, muka zargin kanmu cewa mu ne matsalar. Sai muka ce to in mu ne matsalar, mu zo mu sha magani ko da Allah zai sa mu warke. Aka ce to ya za mu sha magani? Sai muka ce mu yi gaba cikin gidan dambe, amma idan mun fito gidan dambe mu fito da manuwa ɗaya, mu zauna duk abin da a gyara a yi shi wurin, ko da ko abin zai maka rashin daɗi, inda ya gyara ne to ka jure. Har ma mai girma Alhaji Tanko Datan Magina Magaƙin Birnin Zazzau tafi da kwa ya ba da misali cewa kamar ka kai mahaifiyarka takari, in ana ɗora za ta kama ihu, baka jin daɗi, amma kana cewa a ba ɗorin ai baka ce ba. So saboda haka sai muka ce mu daure ko da daɗi ko ba daɗi ai wannan hasihi ma yanzu haka. Akwai yar dambarwa cikin gidana ni na Gurmaɗa.
Gurmaɗa
Inda muka sa buki na shekara-shekara da muka yi a diye-diye. Bayan mun sa bikin nan, sai wani ɗana, don abin da zan ce maka ɗana local government ɗinmu guda, ɗan uwana ne cikin 'yan damben, Dogo Mai Takwasara. Sai ya gamu da wani mai gidan dambe, suka haɗa kai domin su tarwatsa taronmu da za mu yi na Gurmaɗa. Wannan abin ya ba duniya mamaki, domin ba irin Dogo na an kai tsammanin shi haka nan ba. Saboda Dogo in akwai mutum uku da sun ci moriyar gidan Gurmaɗa, Dogo na ciki.
Mutane abin da za su yi mamaki, ka ce wai sun haɗu don su tarwatsa taron ku da kuka yi. An ga dai shi ɗa duk inda yake ɗa ne kuma zai so 'ya'yansa. To ya aka yi har kuka gane cewa tarwatsa taron naku za su yi?
Ni nan Dogo na ji shi da can ga wani ɗan jarida suna labari, ya ce wai ba wanda ya kira shi. To Dogo, ka saurare ni, ina magana da duniya. Ni Alhaji Sirajo ɗakin gari na ma miss call tara baka ɗauka ba, sai da na ɗauki wayar wanka baka san ni na ba sannan ka ɗauka. Da ka ɗauka kuma ce min ɗaya ka yi me a ƙarshen lambar da na kira ka in bari za ka kira ni tun sannan baka kira ni ba, in na kira ka baka ɗauka. Kuma Dogo kakkamanci mu Gurmaɗa mun taimake ka, ko da kace ba a taɓa taimakon ka ba, duk da ba mu yi ma don mu yi ma haɗe ba, amma saboda duniya ta ƙaryata ka kai kuma kai ka ƙaryata kanka. Ni da Alhaji Tukur Ambursa da Ruwanu Injiniya mun kai ma ajo Kano.
Lokacin da kai an kai ma ajo mun tayi mun kai ma kuɗi Dogo, kuma akwai bidiyo na akwai hoto. Usman Osho ya tafi wajen ajonka, an ga abin da kuɗin da an ka haɗa ya kai ma ya yi ma kari. Duk ba shi ba. Kai in ma dai menene, Dogo yanzu an kai ƙarshe. Muna kira ga masu gidajen dambe na Najeriya bisa jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Birnin Zazzau ta fidan dakwa. Ni Alhaji Sirajo ɗakin gari ina magana da yawun ƙungiyar ga guda uku ne a halin yanzu. Bisa jagorancin Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Gambo Bawa na Kuzo, da kuma Alhaji Hayya bin Yusuf Kashi Ankari, wanda ni nake mataimakinsa. Muna sanar da masu gidajen damben Najeriya, wannan ƙungiyar mai ƙarfi a halin yanzu ta dakatar da damben Dogo gidan kowane dambe har wata 2, su a kwana 60. In kunne ya jiya, jiki ya tsira.
Kowanne gidan dambe an dakatar da shi dambe, ko kuma dai kawai tubewa ne dai aka dakatar da shi?
Gaba ɗaya duk da kiɗi an haramta a yi mai shi hito shi tsaye gidan dambe sai bayan kwana 60. Zuwa sannan zai yi tun da ɗanmu ne, in hannunka ya ko hannunka ya rube ba hukuncin shi ka yas.
Baka tunanin duniya za ta ce kamar dokar ta yi tsauri haka, wanda ana ganin abun kamar za a ce bai kai ya kawo ba?
A'a, ya kai ya kawo. Ai inda duk hoda ya kai da mutum yana yi da uba ne, ai hoda ya ɓaci. Kuma dole sai mun tauni tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Shi uban ai ya kamata a ce ya san da ɗansa yake faɗa, don ya san in ma faɗan ne ya san ɗansa ne. An ce kuma shi uba ko me zai iya haƙuri ai.
To Misbahu, ɗa ka bi albarka ga uba ko uba ka bi albarka ga ɗa?
To an gani duk wahala da shi ɗa ya yadda uba ya yadda ya shiga ko ruwa ne ya fito da ɗansa, kai ya bari ya nutse a cikin ruwa.
Ai baka bani ansa ba, da uba da ɗa wa ka bi albarka ga wani?
Eh, ɗa ne yake buƙa
Don haka in shi Dogo ya kai ɗa halattacce na ƙwarai gare mu, sai shi bi gaban mu. Ai doka banda doka Allah, doka wa ba ta suwa. In ya kai ɗa sai shi nemi uwaye ne. In ta cancanci a duba a dubi yiwuwar yi mishi afuwa, sai a mishi. In bata cancanta ba, sai a bashi horo saboda yan uwan shi yan dambe kar su sake haka.
Haji Sirajo, mun ga wannan 'ya'yan naku tuntuni tun suna ƙanana ai kun yi musu albarka, kun sa musu albarka ko?
Ai ka sha sa ma ɗa albarka in yi ma ba daidai baka ce ne.
Eh, sani kun sa musu albarka tun suna ƙanana.
To mun sa, amma shi tashi yanzu ta sarkahe.
A'a, cirewa kuka yi?
To tana nan dai sarkahe kam. Babu shakka tana nan sarkahe.
Eh. Sarƙafe?
Eh.
To dama ana sarƙafe albarka da an sa ɗa.
Eh, to ta Dogo dai tana nan sarkahe tukuna.
Eh.
Amma muna tabbatar mu mai gidan dambe kowane na ya iya kai ne da Dogo shi buga dambe gida nai, ba mu son mu samu matsala da kowa. Mai gidan damben da Dogo ya buga dambe gidan shi ko kuma an kai mai ajo gidan shi, bai muna laihi ba tukuna. Abin da ya sa ce maka bai muna laihi ba, ƙungiyar mu ta yan dambe ta ba ta masu gidajen dambe ba. Amma mu dan mu ya yi muna laihi. Don haka shi ma mai gidan damben nan, in yana da hankali, yana da tunani, wanga abu da muka yi zai unhwane shi ya unhwane mu. Saboda duk abin da ya koro bera ya shiga wuta, abin nan ya yi wutar zahi. Wata rana kai ne an kai. Ba duka duka ma ba wuce wata 2 ba. Ina da shi goben Allah da zan tura ma duniya inda yake hudin Dogo ya ci amana ta Allah ya isa mai.
Shi wa kenan?
Shi bai gidan damben Marawa. Ina da shi a wayata yanzu haka. Ya yi magana Allah shi isa mai ga Dogo ya ci amana ta akan naira 50,000 ne ma nake ko 150 ko 50, ban iya tunawa, ina da shi ga waya, gobe zai post ne duniya ta gani.
To yanzu Siraja, duniya tana kallon ka da wannan doka da wato wannan ƙungiyoyi suka taru suka zartar ta cewar an dakatar da Dogo Mai Takwasara har tsawon sati ne ko Wata 2.
Wata 2. Kwana 60.
Kwana 60. A kuma da yawa masu kallo da saurare suna kallo. Haji Siraja, mutane ba za su ce wani abu ya yi tsauri ba kamar yadda na faɗa.
A'a, to wanda ke ganin ya yi tsauri shi ka ganin ya yi tsauri don bai san yadda dokokin suke ba. Ai ka san a rayuwa duk abin da ka jahilta to kai jahilin wannan abin kake. Don haka mu wannan hukuncin da ka gani wa sai da Najeriya ta zauna. Abin sa ya ce ma Najeriya, ciyaman na Jamus, ciyaman na Gurumada, ciyaman na Kudu da ESCO ɗin mu 19 tara muka zauna a Abuja a kan kes ɗin ga kawai.
Aka zartar
An ƙara biki aka hana mu kowa wucewa sai da an kai National ESCO meeting. Dukkan Najeriya in dai ESCO kake sai da an ka hana ma wucewa. An ka sake biyan kuɗin ɗakuna.
Na wannan yinin da za a yi don a tattauna kan matsalar Dogo. Conclusively, ina magana a taƙaice, an ka kai ƙarshe a dakatar da Dogo Mai Takwasara wata 2. Wannan magana da nake ni ba ina yin ta ba ne a matsayina na Siraju Ɗakin Gari, a'a, ina magana ne akan haɗaɗɗiyar ƙungiya guda uku, Jamus, Kudu da Arewa da Gurmaɗa. Duka an kai ƙarshen Dogo bai buga dambe gidan kowa sai bayan kwana 60.
To masu kallon mu da sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Wani abu dai kun ji inda yayi tsamari, wato sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyo mu a wayannan channel channel wanda muke garin Sokoto da muke kawo muku wasannin gargajiya a koda yaushe. Assalam, ku huta lafiya.